Kamar yadda kuka sani, kuke biye da mu a faɗin duniya, a yau ga mu a cikin gidan damben jihar Kano. Kamar yadda kuke kallo, ga ni ga Mamman Bashir Ɗanliti, wanda muka saba muke kawo muku program lokaci lokaci. Mamman Bashir Ɗanliti, barkanka da shigowa cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musbahu duniya baki cika. Musbahu duniya sai Allah.
Sarki, alhamdulillahi, wanda mun dan kwambi dai mutane ba su ji mu da kai ba, wanda a yanzu a wannan lokaci ga ni ga ka, wanda da yawa mutane dama suna so su ji motsinka, musamman saboda shahararren wato shiri da ake yi, ko in ce kake niyyar za a yi, da bukukuwa da za a yi, da kuma abubuwa wanda mutane da yawa suke so su ji daga bakin ka. Ko me zaka ce wa al'ummar jihar, al'ummar ƙasa ga baki ɗaya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musbahu, shekara ta taho gangara.
Gaskiya ne.
Kaman kaga yanzu a turanci za a ce ai sabuwar shekara ta kama.
Sabuwar shekara, gaskiya.
To su kuma a kakata wasanni ta ƙungiyoyin dambe na harkar dambe, a cika shekara ta taho gangara, tunda azumi bai wuce kwana 25 ba, ko da bakwai ko da haka ne.
Haka ne.
To kaga kigan shekara ta kusa karewa.
Haka.
Duk wani nauyi da wani buri dole ne a sauke shi, sai kuma bayan sallah a ce za a zo a dora. Amma yanzu ya za a yi a ƙarasa kakar shekarar? Me wani tournament ne za a yi kakar shekarar nan? Ya kamata a cikin 'yan kwanakin da suka rage, a ce akwai tournament.
A 'yan kwanakin da suka rage kenan.
Bayan akwai tournament wanda za a yi fishin Argungu, wanda za a yi shi 11, 11 ga wata.
11 ga watan biyu kenan za a yi.
11 ga watan biyu za a yi shi. Sannan kuma akwai gagarumin biki wanda za a yi mana a nan a nan jihar Kano, wanda muna sa ran cewa masoya masu ƙauna, wanda suke ƙaunar mu, wanda muka taimaka da wanda suka taimake mu, muna son da masu ƙaunar mu da masu son mu, idan Allah ya yarda za a halarci jihar Kano ranar 8 ga wata. Ƙungiyoyin dambe na Najeriya ga baki ɗaya muna sa ran cewa in dai ba wata larura ba za su halarci wannan biki da za a yi a jihar Kano. Dan za a buga dambe ranar Asabar, za a yi bikin Autan Mamman, shi ma za a yi bikin Autan Mamman ranar Asabar wannan mai zuwa, 31 ga wata za a ɗaura Autan Mamman aure a Gwagwalada. Sannan kuma muna da dambe wanda za mu yi 30, 30 ba 30, 30 ba ɗaya, 29.
Eh,
29 ga wata za mu buga wasa a Gwagwalada na wannan biki na Autan Mamman, tunda a Rija za a ɗaura auren nan. Kaga za mu je tun ranar Juma'a mu buga wasa Juma'a, mu buga wasa Asabar, mu buga wasa ranar Ladi. Duk murnar bikin ne. Sannan kuma sati mai zuwa kuma, 27 ga wata, sannan za a yi gagarumin taro kuma wanda za a kawo ango, abokan ango, za a zo a buga wasa, a yi masa biki na karamawa, wanda zai san ya idan bai kuma Ɗaki madan da ƙoshin lafiyar ɗan sauran abubuwa.
Wanda zai shiga ɗaki kenan.
To kaga wasa ne wanda za a buga Gwagwalada nan, babban wasa ne wanda za a yi. Dan ni da kaina zan je in Allah ya da, kuma ina sa ran cewa idan na je ranar Lahadi, in an gama dambe ranar Lahadi, in hawo jirgi na ƙarfe 3 zuwa 4 in isa jihar Kano don buga wani ajo na wannan yaran, Shagon Boka, shi ma irin ƙoƙarin da yake a dambe, idan Allah ya da shi ma za a masa ajo. To kaga kuma Allah ya da muna sa ran cewa fishin Argungun ma da za a yi gaban mu za a yi tan Allah da mu za a yi tan Allah ya da.
To alhamdulillah, masu kallo, kun ji kamar yadda kuke tambayar bukukuwa, kun ji sa an tsaro su ɗaya bayan ɗaya inda za a kaddamar da wannan bukukuwa a cikin wannan wasa da kuma wannan wasanni da za a yi. Amma Bashir, mun ji ka taɓo bishin Argungun, wanda kake cewa in Allah da shi ma a gaban ka za a yi. Wannan shiri kai na bishin Argungun?
Eh, to ka san ita Argungun, rabon da a yi Argungun gaskiya tun lokacin Obasanjo an daɗe ba a yi fishin Argungun ba. To wannan karan ne idan Allah yarda za a yi Argungun, ta tashi za a yi ta. Ina ganin rabon da Argungun tun lokacin ko Raduwa ne aka yi wannan, ba sake yi ba, wanda muka halarci da mu da su Ebola. Hayan Tarasa ya samu nasara, Ebola shi ma dan samu nasara. To aka dan buga wasa tsakanin Hayan Tarasa da Hayan Tarasa, Hayan Tarasa ya samu nasara akan Ebola da point ya cinye shi. To ba wannan ba sake ba. To yanzu fishin Argungun, shirin da za a mata da ai manyan yan wasa ne wanda masu lokaci wanda za a ɗaya je a buga dambe a tace. Dai muna shari'a cewa ba mai girma Tambuwal zai tun ranar 2 ga wata zai ɗauke damben shi daga Sokoto ya mai da shi Argungu, saboda deputy gwamna na Birnin Kebbi ya nemi ya za a yi haka a taimaka da don a samu.
Wasan ya inganta, a shigo da shi A fito da shi, a shigo da shi Bishin Argungu.
A gama wannan wasa.
To kaga dole shiri ne wanda za a yi, wanda cewa babban shiri ne, kuma muna fatan a yi lafiya a ƙare lafiya, don ban yana ci gaba ne. Kaga kullum yana ci gaba, ana ƙara samun ɗaukakar sa. To ya kamata a ƙara inganta shi. Yanzu kaga kamata ya ce akwai Sarki Dan Isa, shi ma da ya ce za a yi Dan Isa Foundation, to Allah bai ba da iko ba. To amma za a yi in Allah da Gwagwalada. Biki ne na Autan Mamman, duk mai ƙauna Autan Mamman, ranar Juma'a tabbatar da cewa yana Gwagwalada. Za a buga dambe a Gwagwalada, a yi Asabar, a yi Juma'a, a yi Asabar, a yi Lahadi. Insha Allah za a yi dambe masu kyau, Allah ya da.
To akwai a bashi da aka biyo Mamman Bashir Ɗanliti na wanne yunkuri misali za mu ce kuka yi akan matasa? Mun ji a baya kun yi maganar matasa, ko akwai shiri da kuka ƙara yi na rena matasan, ko kuna kan yi ba mu sani ba?
To Gaskiya na farko ba su bawo ya kasa da ma na ɗan yi dariya, na ɗan ji daɗi. Na farko, kamar yanzu tsarin da muka yi a ƙasa ga baki ɗaya, za mu reni matasa, kuma muna ganin alamar cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Kamar mu jami'a, kaga mun samu yaro Misallo, wani Misallo na daga Hadeja, kuma yaron nan yana ƙoƙari, kuma yana kisa, kuma yana abin da ake so, sannan yana training abin da ake so. Sannan akwai Bahagon Sha'aban, shi ma Bahagon Isa Kasa, kaga sun buga dambe da Autan Mamma, sun buga da Dogon Kyallo, sun buga da Bahagon Zayyanu, ƙasar abubuwa ne wanda kuma yaron an exactly ma yaron mai kyau ne, kuma zai yi ƙoƙari. A ina ganin cewa Fishin Argungu da shi za a yi wannan wasan. To irin waɗannan yaran idan kai pulling ɗinsu, su ma kuma muna sa ran cewa kamar Aminu Goje, shi ma a Lagos ya ɗauki hankalinsa ya koma kan matasa, shi ma Bambarewa hankalinsa ya koma kan matasa, shi ma Shagon Dawuta hankalinsa ya koma kan matasa. To saboda matasan za a rena, tana sana'ar Allah ya mata albarka, ta yi faɗi da yawa, kuma duniya tana santa. To kaga wannan renon na matasa zai jawo yan damba su yi gwaninta kuma su yi yawa a cikin abin nan, kuma a zo a fito musu tsari na bayan da za a cuci wani, a ɗauki kuɗin wani a cuci wani. To wannan abin da aka yi tsari da daidai yayi daidai gaskiya.
Yaya kuke gani daga lokacin da kuka kawo wannan abu kuka gindaya, musamman a kukanku na ya za a yi ko a fitar masa da haƙƙinsa, wani irin nasarori kuka fara samu?
To gaskiya babban nasara, an samu nasarori daban, tunda kaga irin wannan gutsuri tsoma da ake a social media, masu YouTube da masu TikTok da masu abin nan, ƙungiyoyin damben kowa ya nutsu don cewa an samu doka. Kuma abin da muka gaya masu cewa fa sani fa doka ba ta ƙungiyoyin dambe bace ba, ƙungiyoyin dambe sun haɗa a ga junansu. Ba su bawo kun yi rantse, kun sa hannu, kun ce kun yi doka, kun daina kaza, an daina kaza, za a bi doka kaza, za a bi doka. Akwai manyan lauyoyi a Najeriya na ƙasa a ƙasa, kuma masana dambe ne wanda kuma suke kallon dambe. Sannan akwai alƙalai wanda suke kallon dambe. Su sani fa cewa kai da ka zo kallon tsaye ka ce wasan nan na ƴan ƙasa ne, ba fa naka ba ne, tana kafin a haife ka ma ana yi, amma ana zama kara zaɓe. Amma ku ne shugabanni, ku zo ka sa hannu kuka yi rantsuwa cewa kun rantse, kun yi constitution, kun yi doka, to dole ne ku kiyaye wannan dokar. Idan ba ku kiyaye wannan dokar ba, dan kallo ko kuma wanda yake son abin yana sa datarsa, yana biyan lokacin sa, yana abin su, dole ne fa yana damar da zai ƙara ku cewa ai kun yi constitution, kun ce kaza, kun ce kaza, kuma kun zo kuna neman ku karya daka. Su a matsayin su na supporters suna neman hakkin su. Eh, ko ba gane ba?
Yanzu kamar yadda kake nuna masu kallo kenan, in suna bin ka'idar su zo su kalli wasa, suna bi, su ma suna bibiya, idan suka ga abin da bai musu daidai ba, suna damar da za su kai kara akan constitution da kuka faɗa ko?
Ai mu ne muka zaɓi muka constitution ko? Kuma wasa ba namu ba ne, wasa na ƴan ƙasa ne, wasa na ci gaban ƙasa ne.
Haka ne.
Da iyaye da kakanni an zartar da shi, amma da ake zama mu ne muka haɗu muka tattauna muka constitution, kuma mu isa mu karya ba. In muka karya wannan constitution din namu, to ana dama da ko dai ka ji ka Federal High Court. Saboda me yasa kai doka ko mutane suna za ta suna ɓata lokacin su, suna kashe lokacin suna suna abun kalla abu, kuma ga lokacin za ka karya. Kaga wannan babu wannan da an samu yan kurakurai da yawa a cikin bayan an tafi din, kuma duka da ikon Allah muka tattauna aka gyara. Kuma gyaran yana nan yana tafiya yanda ake so. Kawai yanzu gyara yanda za mu zo mu tsaya da azumi, za mu zo na mu iya constitution ɗin nan, mu gane, mu dan ƙara abin da za mu ƙara. Ka gane? Sannan kuma ka ra'ayi yan kallo, mun karɓi ra'ayi yan kallo daban-daban. Ya za a yi wasa inda zai gudana, ya za a yi wasa inda kaga yanzu misali bari babban nasarar da aka samu yanzu, da wuya ka ga ana dambe da dogon wando. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Da wuya a gala da mu da dogon wando, aka nasara ce. Sannan kuma yanzu duk wani ɗan dambe da yake karɓar kuɗi a wurin wannan, ya karɓi kuɗi a wurin wannan, ya karɓi kuɗi a wurin wannan, yanzu dole zai nutsu idan sana'a zai sanu. Sannan kuma yanzu na kuma wani ƙarin sabon ɗinsa, idan kula biya gidajen damben yanzu, in an sa kuɗi ya ga ana sa 30,000, 20,000, yana kana da benefitin ɗin, in dai mai wasa ne kai, kana benefitin ɗin wani abu Wanda zaka dinga ci kana koshi, kana inganta rayuwarka. Saboda me yasa? An ga kula da za ka ga dambe dan bai ala sa ala ka liƙa kuɗi a zo a ta far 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 fada ba da kuɗi. To yanzu abu ya riga zamani ya zo, doka ce maka zo ka dinga watsa da kuɗin ko wani abu da daban sauran, kuma da neman tattalin arziki da kuma nuna cewa yanzu zamani ne wanda kowa ke ɓoye nashi. To kaga yanzu dole a jikin damban ne za a gyara shi, a inganta shi, yaran su dinga samun abin da suke so. Yanzu kamar 500,000 na sa yanzu ga masa 500,000, zan iya sa mutum 10. 500,000 ɗin mutum 10 na kaga kwa ai za su amfani da 50,000 a raba ta biyu, za su amfani abin da su je su ce na gidansa, canza riga, a taimaki iyaye. Idan aka buga kuma yan kallo wanda kai musu gwaninta, wani lokacin zai baka arzikin kamar kuɗin nan ana tura ku ba su arziki. Sannan kuma idan kai gana maka abin mai kyau, dole a neme ka ce to you are signing contract, contract ɗinka nawa? Amma babu cuta fa kenan. Contract ɗinka zaka mun dambe tsawon sati ɗaya, to nawa zan baka? Ya danganta da yanayin kuɗin da zan samu na shiga. Idan na samu kuɗin shiga da yawa a wurin ka, zan iya ƙara maka abin nan. In ka zo da lura ka zan yi maka. To amma irin wannan abin da yake kashe daman dambe, ka cucuwa ne, yana so ka zo gidansa ka yi masa wasa ko a yi wasa mai kyau don ya samu wani abu, shi ma ka samu, sai ka cuce shi ka yi nan wurin, sai ya cuce shi ka yi nan wurin. Yanzu ga a cikin wani damban da ake, akwai wanda na ba kuɗi mu, akwai wanda na ba ya kira na a waya ya ce min yana so zai zo jihar Kano kuma wala zai je ko na ya ka tura masa kuɗi na naira 60,000, ya cinye kuɗin, bai mana, amma bai magana ba saboda ni babba ne, ko ba gane ba. Kuɗin da ya magana bai magana ba, kuma ce ya mun ɗinsa, amma shi ya sani ai, ko ba gane ba. Ko kuma na ba kuɗi, amma sai abu na ba wala ma abu na baka ne wannan, tunda kuɗin mota na baka, in ma baka zo bai san ce maka wani abu na dan ƙaramin abu ne, ba zan yi magana akan shi ba. Amma dai in Allah da mun san mun samu sauƙi fiye da yanda yawa, akan da yanda yake.
Akan da inda To sarki, me fatan ka a yanzu misali, tunda Allah ya sa kun fara samun nasarori, akwai wani ƙalubale da kuka samu?
Eh, to ai daman ka san dole a samu ƙalubale. Eh, ita rayuwa daman idan babu ƙalubale ba za ka gyara ba. Eh, duk da aka ga cewa a mun zan ta zauna lafiya, a ba mu zauna lafiya ba, dole ne akwai lokacin da zan yi tsokanar dan in gane wani abu. Idan baka da dan adawa ba dan ka gane wani abu, akwai abin da ka kuskure. Idan baka da dan adawa ko kuma baya abin da ba za ka gane cewa ba abin da kake yi, a kana yin mai kyau ko kana mara kyau. Dole za ka yi tsokana dan ka ji menene ra'ayin waɗansu. Wani zai ce a'a, ka gyara wuri kaza, sai ka gyara. Amma za tafiya kullum sai dai kullum dai baya yi. Eh, musu ba to amma Allah ya daɗe muna son dai a samu sauƙi, a samu challenge, kuma a samu gyaran challenge din dan abin ya kai ci gaba. Yanzu kaga muna so a ce Allah ya taimake mu, shekarar nan muna sa ran Allah da idan za mu dambe na mai girma gwamnan jihar Kano, in Allah da muna sa ran mu sa mota ko da miliyan 2, yanda miliyan 2 nan zai iya samu wani abu wanda zai kare ilimin malamin masa motar nan yawo. Idan kuma samu yadda muke so, dole ya sa 3 miliyan, naira miliyan 3, naira miliyan 2, miliyan 1 500, kamar miliyan kaga 6 kenan ko 7. Wannan duk za mu iya sa su saboda mu samu yaran su samu abin da su dan biya buƙatar su, kuma a ana improvement ɗin nan ba, insha Allah.
To masu kallon mu, kuna jin mu da Mamman Bashar, kamar yadda kuka ji abubuwan da suke tafiya da ci gaba. Kafin ce wani abu a kusan ƙarshe, akwai a sarki Garkocin da wanda mun yi hira da shi nan da kwana 3, wanda ya faɗa, wanda akwai magana da take ta yawo ana cewa sarki Garkuwa mai tuta biyu, sarki mai tuta uku. Ya ce shi ai a ji a tambayi Mamman Bashar, ai shi ya sa wannan tuta guda uku saboda ƙoƙarin da ya yi aka sa masa sarki mai tuta uku, kuma har yanzu yana tutiya da wannan ƙoƙari da ya, wanda yana ganin cewa har yanzu a jihar Kano in dai za a faɗa za a jawo shi lamba ɗaya. Ko mai Mamman Bashar zai faɗa da wannan magana?
Eh, to ka san mutane wasu suna magana cewa shi bai yi sarauta guda uku ba, amma inda ya zama sarki mai tuta uku. Eh, musu bawo, lokacin da aka sa koko damban gwamna, shi ya ci gwamna.
Ya cinye wannan a lokaci da ajere.
Damban gwamna babbar sallah shekara fa, babbar sallah ta zo kuma ya ci sarauta. Ka gane? Da aka zo damban gwamna sai ya ƙetare bai yi ba. Ka gane? Da aka zo kuma damban sarauta kuma ya ƙara ci.
Ya ƙara ci.
To kaga shi ne aka ce sarki mai tuta uku.
Sarki mai uku a sai da
Tun da ya fara uku nan a jere, ya ci wannan, ya ci wannan, ya ci wannan. Shi ne aka ce sarki mai tuta uku. Amma shi bai sarauta uku ba.
To bai sarauta uku ba.
Eh, sarauta biyu yayi.
amma tuta uku nan a jere babu wanda ya taɓa kama wannan tarihi.
Tuta uku nan a jere Yawa Yawa, wanda wanda tafi a jere, a jere, a jere, a jere.
sai shi ne wanda A jere.
Yanzu kamar Ali Kanin Bello a jere kaga yayi biyu. Yanzu idan next time ya zo yayi, kaga shi ma sarki ne mai tuta uku, tunda uku gare shi.
Shi ma, eh.
Shi ma uku gare shi. To amma idan ya zo ya sake yin wata, to shi ne yin sa a jere. To abin da sake ce sarki mai tuta uku kenan, wannan jero wanda ya lokacin da yake A jere yau duka shi ne ke yawwa.
Ga sallah aka yi ta a jere guda uku. Ita ce tutar.
Kuma shi sa ga yanzu baya son ya tsoro ya kama yi, baya son ya dawo ya ce ya maimaita wannan abu na da yana ganin ba lalle ba ne ya samu nasarar da zai yi.
Tunda yana ganin ba
Kuma dole ne za biya bashi, dole ne za biya bashi.
Haka ne. Gaskiya ne. Sarki, mai fatan ka a ƙarshe?
To yanzu ni abin da zan faɗa, fata na da zan ce Allah ya kawo mana zaman lafiya, kuma Shugabanninmu na ƙasar mu, Allah kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. Sannan kuma manyan supporters na Najeriya masu kallon dambe, akwai wanda ma ya zo ya ce mana, a ɗan Liti, to ai kun raba 'yan kallo da iyayen gidansu, ko ba ka ce ba?
Na.
To ba raba 'yan kallo aka yi ba da iyayen gidansu, su ma iyayen gidan nasu iyayen gidanmu ne. Ko ba gane abin da muke so dai, mutum ya gane cewa fa ɗan masu ci a harkar dambe suna da yawa, kuma su gane cewa fa damben nan yana da a duniya, ya karɓi a duniya. Ka gane cewa ba fa ni kaɗai ba ne ɗan kallon dambe dan ina kusa da dambe. Ka gane ko? Zan ce zan yi abin da nake so. Idan ka yi abu, sai ka duba comment, cewa comment ɗin da ake ana gaya ma gaskiya ne ko ba gaya ma gaskiya. Don wa mutane akwai masu ilimi da su kallon wannan abu shine rayuwarsu, su zo su sa kalla su ji daɗi. To ka ku dole ne ka zama cewa kai a matsayin ka na supporter, ko babba ne kai ko ana shawara da kai, ka dinga kawo abin da zai ci gaba. Ba wai ka ce a wani bar gari kaza ba, ko kuma wani a'a karke dambe, ko ba gane ba, a'a, ka dinga dora shi akan wani abu wanda za a ce kai ne kake da iko da shi. Duk abin da za ka duba maslahan mutane da suke duniya gabaki ɗaya, ka duba maje menene mutane suke so a duniya, yaya wasan da yake so inganta. Wallahi musu bawa akwai wani abu da ka sani, wannan haɗin kan da aka zo aka zauna zai ba wa mutane gyara dambe a Najeriya. Amma ba sai dai za a sha wahala.
Za a sha
Za a sha wahala. Saboda me yasa? Wanda ya saba cewa sai na sa wani da wani kuɗi, ka gane, a zo gidan dan bai cika ya samu wata yan 500,000 ɗansu ko miliyan 1 ko 700,000 ya sa ta a jihu. Shi yana ganin cewa kafin ma ya samu kuma sai an idan aka ɗauko matasan nan su ana gyara su, ana inganta su, ko ba gane ba, to kullum ne zaka samu.
Don kuma a ce sai wani lokaci, sai wani
Wani lokaci, kullum ne zaka samu, kuma abin zai ƙara inganta, kuma masoyan dambe suna ƙara san dambe, ko ba gane ba, suna ƙara san dambe a duniya. To haka mu ba mun ci maraba yan supporters da yan dambe ba ne, dole kowa na da ubangida, kowa ya kai shi a duniya.
Mutane a faɗin duniya za su kalli jihar Kano kamar yadda ake faɗa jihar Kano a matsayin jami'a, ko mai Mamman Bashir zai kalla.
A kai ma ka san jami'a ce A kai ma
Haka ne. Ai, ni ma haka ne.
Yawa.
Amma ko mai Mamman Bashir zai kalla wanda a duniya zai ji daɗi, zai alfahari da shi, wanda in ya kalla zai tuna jami'a irin aikin da ta yi?
A to ai Bari musawu, ai ba wai jami'a ba, ai kai a kanka ma, kai da ake cewa Musbahu Kano.
Na'am, ok, ni ma na amsa damar su.
Yawa, Musbahu Kano. Ka ga jami'a kake.
Haka ne.
Kuma renon jami'a ne.
Haka ne.
Kuma nasara ne a jami'a.
Gaskiya.
Amma yanzu kuma kamar yanzu in ka zo YouTube, masu YouTube, irin commentator ɗin da kake yi, duk abin da ka zo kai muna lura muna gani, duk abin da ka zo kai sai an ga waɗansu sun ɗauka suna yi. Idan ka ce idan ka fara comment, ka fara commentator, an ɗauka ana yi, an fara turo ma kuɗi, an ɗauka ana yi. Duk abin da ka zo kai, in ma gyaran YouTube da ka sa rubutu a tsakiya, an ɗauka ana yi. To kawo ko ai kai ma lecturer ne a jami'a, dole ne na ce jami'a yau gode Allah bai babban farin ciki na a duniya ba in zan ba kai na ba kanka. To waɗansu abubuwa da kake yi na YouTube yana burge ni, kuma sai ga mutane kuma sun ɗauka suna yi. Kaga ka ba mutane aiki yi, kuma ka ba su abincin da za su ci, kuma abu da kuma kullum sau nake ka dinga salon da ya ƙara zuwa, kullum ka dinga ba da salo, kana ba da idea kamar lokaci yayi.
To ai dama dai an ce ita rayuwa da kake gani a duniya ko menene shi dan adam a in Allah ya sa zaka ga cewa idan ana haka shine ci gaba. Duk inda zaka zo-
Ai ni yanzu ba ka gane duk wani abu da ake ta yi abu na a jami'a, a jami'a, wanda ya fiye min daɗi da na ga wani maroƙi a Maraba yana muryata, wani ma sai ya ce, "Ah, ɗan Liti, wai ka je Maraba ne?" Eh, shi ni ba je Maraba.
Ya Irin murya ke
Duk abin da zan yi, ko kamar yana lura ne ko yana wannan, duk abin da zan yi yana yi, mutane sai su ce, "Ah, wai wani ka je Maraba ne?" Ce wallahi ni ban je Maraba ba. Kuma sun ki fitowa su nuna fuskar sa. Ko kuma yan YouTube saboda al'amar mugunta ku ɗauko fuskar ku ce to wannan ba shi ne yake wannan kuma
Eh, shi ma yana kwaikwayo dan Liti.
To wannan shi ne ke mun farin ciki a duniya.
A to Alhamdulillah, mun Bashar, mun gode wa Allah, faɗin duniya dai gabaki ɗaya.
Kuma dina zaka je kaga zaka rasa aikin jami'a ba.
Babu Gaskiya ne. To wannan shi ma babban nasara ce, saboda ita duniya dama haka take, kai ma ka gano, wani ya gano, wani ya ɗauka, wani ya wato shine faɗaɗa duniya kenan.
Kuma wallahi musu ba ka san ni abin da yake ban daɗi, nake jin daɗi a game da meeting ɗin da muka yi a Kaduna, Idris Ɓanɓarewa da shi da Sunu Shagon Ɗawuta sun ba da haɗin kai 100%. Sun ƙara haɗin kai 100%. Kuma su ne ake ganin kamar za su karya, amma da ikon Allah mun yi addu'a, kuma su ma sun ɗauki niyyar cewa sun ga gyaran ya kamata a gyara. Muna musu fatan alkhairi, kuma Allah ya ban mu tare, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu ceci ƙasar mu da harkar wannan wasan, Allah ya sa mu ceci wasan da harkar wannan wasan a duniya.
Gaskiya ne. To masu kallon mu duka
Yanzu ka ga musu babu kuma yanzu akwai wani abu ɗaya inda zaka san jami'a jami'a ce musu babu. Yanzu ka duba ƙarfe zake dambe.
Yanzu ga shana yin damban dare za a kai har ƙarfe 8:30, 9 sannan a tashi.
To kaga inda jami'a ta fita daban. Yanzu tun da ƙarfe 4:30 an fara dambe, an fara dambe. Ana ci, ana ci, ana ci.
In lokacin sallah yayi.
Idan sai su sallah ya ci, to a ajiye.
A ajiye, ajiye.
Kowa ya fita aje a yi sallah. Idan aka je aka yi sallah kuma aka dawo, za a ci gaba da gashi ne. Kuma lokacin da aka waɗansu ma da magariba suke shigowa, wani ya tashi daga kasuwa zai shigo. Gashi nan dai abubuwa daban-daban kaga sa kuma nan gaba ma wasan ma ba da dare za a yi shi ba, kamar yadda ake yi a Senegal, ake ƙwallon kafa, ake wani abu. To in Allah da nan gaba da dare za a yi wasan ma, sai ma an ci abinci ƙarfe 10 ko 8 ko 9 za a gayyaci mutane a sa babban wasa wanda za a sa sponsor da mutane su zo su kalla.
A buga da dare.
Da daddare Haske ko ina da ko ina a buga shi, a ce babban kwamba ce irin kamar manyan 'yan dambe wanda suka shahara, wanda ba sa dambe akai akai. Kasan waɗansu suna cewa a'a, Mamman Bashir Ɗanliti, ai ku ne kuke magana cewa 'yan damben nan ya kamata su yi arziki. Eh, an sani. Musu bawo dole ne ana neman arziki. Idan ba arziki ba za su yi ba.
Haka ne.
To amma idan kana neman arzikin, to ya kamata ka dinga sanin menene kake, ya kai kake shi, kana taimakawa wasan ne ko baka taimakawa wasan, ko ba gane ba. Yanzu kamar irin su Senegal za gani da ƙaramin ƙaramin kwamba da ƙaramin wasa ake zuwa ka zama babba, kai kwamba ta miliyan 200 ko kai ta miliyan 100, amma dole kana dawowa ka bawa yara training. Dole kana zuwa ka cikin yara ka haɗa club, kana kamar irin su Ali Kanin Bello, a ce su zo suna ba wa yara training, suna improving din yara, ko ba gane ba. Kuma wasan suna zuwa a yi barazana, a yi barazana, kuma kana da abin da zaka je kai, sannan kana taimakon yara. Amma ba zai yi a ce a ni ba na dambe, ina gida a kusa, sai zan faɗi tsegumi nan wurin, sai in je in faɗi magana can wurin, sai in faɗi magana can wurin, sai dai lokaci ya ce an saba kuɗi ka zo kai dambe. Ka ce ma kuma saboda ka ba ka dara, kana jin da an ce a ka zo, ni ne sa kuma ce wani zo, ka zo jihar Kano za ka yi wasa na naira miliyan 10. To ya kamata ce tun ranar idan Lahadi za a wasan nan, tun ranar Alhamis kana nan. Alhamis da kana nan wurin za ka so kai training, a nuna kana training, kana abubuwa da ba a ɗauka, ko ba gane, kana cika baki, ko ba gane ba.
A haska.
To kaga ai ka ba da gudunmawa a wasan, saboda mutanen da suke ƙasashen waje su ce a yau fa wani zai yi wasa.
Wanda zai bata lokacin sa ya tsaya zo.
Yau wani zai wasa, zai ce ka kai improvement din. Idan aka ɗauko ƙaramin yaro aka ce to shi ma za a samu wannan abu da ai ka ba da gudunmawa ka. To amma yanzu an ce a zo kai wasa na miliyan 10, sai kawai ka tayi ranar da kawai sai ka zo da dare. Sai a ce to zo a ɗauke ka yan jarida.
Don a gani.
Da a ga za ta gani, ka ce kai ba za ka yi ba. Eh, ka kare da mutane kenan. Baka ba wasan gudunmawa, kuma an buga dan ban a nan wurin, gobe wa gari ka ɗauki ka tafiya ka. To su waɗannan yaran, ƙananan yaran wanda suke riƙe da damban, wanda suke tallafawa damban, wanda ake kallo yau da gobe. To kenan an cuce su kenan. Ba a sa musu kuɗi yana a sa sama. To akwai wanda ma ce shi ba zai ƙara da rigarsa ba sai an ba shi sa mai kuɗi. To kai training wannan ba da gudunmuwa kake ba, amma za ka zo gari ka zo kai training din yan wasa, a nuna ka cikin yan wasa kana training, kuma a nuna kana kana ba su yawa horo, ko kana wurin kana ba da horo, wannan ba laifi ba ne ba.
Kana ba su-
In ka ce ba zan yi da ma sai an samu kuɗi, wannan ba laifi ba ne ba. Ka zauna ana karuwa da kai, kana ba yara training, kana ce musu ga yanda za su yi, kuma ana ganin kuma za ka filin training, ko kuma a ce ai an gayyace ka ma tun ranar Alhamis an nuna kana training, kana roƙon Allah, kana me, ka ƙara improvement din abin da ake so, ba wai ka dinga cin abu baka ba da gudunmuwa ba.
Mutum wato ko da bai zo ya buga damban bai tuɓe a cikin filin.
Ko bai tube ba, in zai zo cikin yara a gan shi da safe ya je ya ba su training, a gan shi suna wasa, yana wurin yana ba su cewa ga abin da zaka, ga abin da ai it's okay, ai ka ba da gudunmuwa. Amma ka tafi yawon ka can banza, sai lokaci kawai an zo an ce masa wanda niyyar son kuɗi ko ce wani zo kai da mutum, waɗannan yara ƴaƴan na da riƙ ajewa su wani so su girma. Ai sai ana yi za a girma. Idan kana yi yadda gobe sai ka girma, idan ba ka yi da gobe za ka girma ba. Tunda dai matasan su ma jikinsu ya mutu, sun lalace, ko ba gane ba. Ka ɗauko kana tashe ko kana lokaci, sai ka ƙirƙiri wasu abubuwa na nonsense. Yanzu akwai matasan mu da yawa wanda barawar haka, shekarar bana barawar haka suna cikin forming kuma suna cikin wasan.
Shekara ɗaya kenan.
Shekara ɗaya, amma yanzu is class.
Sun dan kwanta.
Ko ba gane ba?
Gaskiya.
Ko ba samu waɗansu ba. Inda ce ana renon, kaga za a samu waɗansu suna tafiya. An ka mutu, kai ka mutu, dole za ka yi wayo ka dawo, wani ya taso. In ka mutu ka tafi, wani ya taso. To ake kamata zan bai zama a wannan tafiya wannan zuwa, wannan tafiya wannan zuwa, wannan tafiya wannan zuwa, sai ga abin yayi daidai yadda ake so.
An yi balance.
An yi balance, kuma ana samun baki suna zuwa. So shi dan supporters, dan kallo yana zo ya duba ga menene, wani wannan zamani ake, wani ne dan wasa ne ya taso, wane ne yake lokaci, wancan ya kwanta, wane ne yake kai. Ko ba gane ba? To kaga kullum za a saka samun abubuwa daban-daban.
Alhamdulillah, gaskiya ne. To masu kallon muka kumanta, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube. A kore ce muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin basir, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma.
Maganin ulcer kuma duk inda kuke, da ikon Allah kuka yi magana, sannan insha Allah rabi za a kawo muku. Sannan abu magana ta biyu, ko in ce magana ta ƙarshe, a ina wanda basir mai tsiro ya dama, to da ikon Allah kai mana magana, akwai magani da za mu baka da ikon Allah, kuma ba sayarwa ake ba. Yawwa, sadaka ce zaka turo da shi a baka, yawwa, saboda
Maganin sadaka, ₦50 sadaka ce ba?
Ka ba da za a baka. In ka ba da miliyan 1 ma za a karɓa a baka, sarki. ₦20 ma in ka bayar za a baka. Eh, shi dai kawai za a taimaka ma ne saboda Allah. Wannan saboda basir cuta ce, wanda yake da ita shi ya san cewa ma cuta ce.
Wato Ulcer ce ake
Inda yana zubar da jini, in yana zubar da jini ko yana fitar baya, in Allah da ke mana magana duk inda kake, da ikon Allah, ka turo ofis ɗinmu.
Ashe ke wasu ulcer ce take da level na magani.
Eh, ita ulcer ita ma ai ka san ciwo ne wanda zaka ga da yawa majority, kaga sanyi da kake gani ba irin abubuwan da baya haifarwa. Ko mutum yana da ulcer a jikinsa misali, zaka ga in ba tafiya da masa ba, idan sanyi ya dame shi a jiki, zaka ko ina yana ansa masa, ya ji nan, ya ji nan. To wallahi sanyi shi yake ƙara ba da gudunmawa akan ɓangaren ulcer. Sai dai fatan Allah ya ba kowa lafiya insha Allah rabi. Kuma da ikon Allah duk wanda yake buƙata wannan magani ya mana magana. Mu ne muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Mun gode. M Kano, ku biyo mu 081 45 39 63 33.
To fa 8 ga wata ba wanda
8 ga wata bikin Mamman Bashir Ɗan ce a cikin wannan gida na jihar Kano insha Allah rabi.
Yawa.
Kuma za ku ga yadda za a fafata wannan wasanni har cikin dare. Da daddare za a go fitilu, za a damu wannan wasa. Mun gode.